Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, a yau Laraba a taron kola kan batun sauyin yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Dubai, wakilai daga ƙasashe kusan 200 sun amince kan cewa sannu a hankali a kauce ma amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Rundunar sojan Isra'ila ta sanar da mutuwar sojojinta 10 a faɗan da aka gwabza a arewacin zirin Gaza, yayin da take kai hare-haren murƙushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Rasha ta kai wasu hare-haren makamai masu linzami kan babban birnin Ukraine, inda suka jikkata akalla mutane 45 a yau Laraba.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, ta yi rangadi a Niger, inda ta gana da Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamin.
I expressed U.S. preference for integration rather than division.
Ta ce na bayyana musu matsayin Amurka da ke nufin mun fi son a yi cuɗanya a maimakon rarrabuwar kai a tsakanin Nijar da makwabtanta.
Za a kuma ji cewa wani sabon kamfani a ƙasar Ghana ya haɗa wa gidajen mutane da makarantu da ke kusa da shi wutar lantarki domin su more rayuwarsu. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Arewa a Yau, wanda Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar, wanda kuma a yau shirin zai duba hikimar, wato yanda hikimar fasahar zamani za ta taimaki matasa Arewa su yi gogayya da sauran sassan duniya. Akwai kuma saƙonni da kuma sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Laraba a taron koli kan batun sauyin yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Dubai, wakilai daga ƙasashe kusan 200 sun amince kan cewa sannan a hankali a kauce ma amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Yarjejeniyar na zuwa ne bayan shafa makonni 2 ana tattaunawa, kuma ta mai da hankali kan manyan abubuwan da ke kawo ɗumamar yanayi. Fiye da ƙasashe 100 sun so a ɗauki tsatsauran matakai, suna neman a daina amfani da makamashi mai gurɓata yanayi gaba ɗaya. Maimakon haka, yarjejeniyar da aka cimma a ƙarshe ta buƙaci a sannu a hankali ne za a kauce ma amfani da makamashin mai gurɓata muhalli ta adalin tsari mai fasali da kuma sauƙin bi, wanda zai hanzarta aiwatar da matakin a wannan muhimmin ƙarni. Bayan rage amfani da makamashin mai gurɓata muhalli, yarjejeniyar ta kuma buƙaci a yi amfani da makamashin da ake iya sabuntawa zuwa shekarar 2050. A yau Laraba rundunar sojan Isra'ila ta sanar da mutuwar sojojinta 10 a faɗan da aka gwabza a arewacin zirin Gaza, yayin da take kai hare-haren murƙushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-hare a wurare fiye da 250 a jiya Talata. Hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun hada da hari kan abin da sojojin suka kira wani gungu da ke shirin kai harin roka kan Isra'ila. A wani samame da sojojin Isra'ila suka kai a zirin Gaza, sun gano gawarwakin mutane biyu da aka yi garkuwa da su a lokacin harin Hamas na watan Oktoba, lamarin da ya sa sojojin Isra'ila mayar da martani. Wani kakakin rundunar tsaron Isra'ila ya ce mayaƙan Hamas sun tsare mutanen da suka yi garkuwa da su a ƙarƙashin ƙasa a sassan Gaza masu cunkoson jama'a, lamarin da ya sa ceto su ya zama da sarƙaƙiya. Amma ya ce Isra'ila ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take yi na 'yantar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su. Ci gaba da faɗan daina zuwa ne a daidai lokacin da ake sake yin gargaɗi akan yadda yaƙin ke shafar Falasɗinawa farar hula a Gaza. Rasha ta kai wasu jerin hare-haren makamai masu linzami kan babban birnin Ukraine, inda suka jikata akalla mutane 45 a yau Laraba, yayin da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ke yin kira ga jami'an Amurka da su amince da kuɗi dala biliyan 61 a matsayin sabon tallafin soja don taimakawa ƙasarsa yaƙi da mamayar Rasha. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce makaman kariyarta na sama sun kakkaɓo dukkan makamai masu linzami samfarin ballistic guda 10 da Rasha ta harba. Tarkacen makaman da aka kakkaɓo sun lalata wani asibitin yara da wata cibiyar ruwa a birnin, a cewar magajin garin Kiev Vitali Klitschko, yayin da Serhiy Popko, shugaban hukumar sojan Kiev, ya ce tarkacen makaman sun kuma fada kan gidaje da yawa.
Rasha ta sake tabbatar da cewa ita ƙasa ce mara tausayi da ke harba makamai masu linzami a cikin dare, tana ƙoƙarin kai hari kan wuraren da jama'a ke zama, makarantun ƙananan yara da cibiyoyin makamashi a lokacin hunturu, a cewar Zelensky a yau Laraba ta kafofin sada zumunta. Ya ƙara da cewa za a mai da martani. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A ci gaba da lalubo hanyoyin warware kikikakar da ke tsakanin hukumomin mulkin sojan Nijar da shugabannin ƙungiyar ECOWAS, mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, ta yi rangadi a Nijar, inda ta gana da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da makarrabansa a yau Laraba kenan. Ta kuma yi amfani da wannan dama don shawartar hukumar ta CNSP su amince da shawarwarin da ECOWAS ta tsayar a ƙarshen taronta na ranar Lahadi 10 ga wannan watan Disamba. Ga Sulaiman Mumuni Barma da rahoto akan ziyararta.
La'akari da koma bayan da kace na can da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ya haifarwa al'ummar Nijar a harkokin yau da kullum, ya sa Amurka ta dage da yunƙurin sasanta ɓangarorin da ke wannan takaddama. Mafari kenan, bayan ta halarci taron ƙasashen sai da yawo a matsayin 'yar kallo, mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, ta sauka a birnin Yamai, inda suka tantauna da hukumomin rikon kwaryar ƙasar a wannan Laraba 13 ga watan Disamba, kamar yadda ta bayyana a taron manema labarai.
I expressed U.S. preference for integration rather than division.
Ta ce, na bayyana musu matsayin Amurka da ke nufin mun fi son a yi cuɗanya a maimakon rarrabuwar kai a tsakanin Nijar da makwabtanta. Na kuma jaddada ƙwarin gwiwa ga CNSP ta yi na'am da shawarwarin ƙungiyar ECOWAS domin ƙarfafa hanyoyin sulhu. Amurka na goyon bayan matsayar da ECOWAS ta cimma, musamman batutuwa kamar haka.
That the CNSP announces a timeline.
Ya kamata CNSP ta bayar da wa'adin da za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya wanda zai kasance a gajeren lokaci domin mayar da al'amura a hannun wata zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula. Muna kuma goyon bayan ƙungiyar ECOWAS a ƙudurinta na ɗage takunkumi sannu a hankali a matsayin amsa ga ƙoƙarin da CNSP za ta yi a nan gaba.
We also agree that it is important.
Makomar hamɓararren shugaban ƙasa da muƙarraban gwamnatinsa na daga cikin batutuwan da ambasada Molly Phee ta tantauna a kansu da Firaminista Zeine, tare da halartar ministansa na cikin gida da na tsaro da na harkokin waje.
To achieve a satisfactory resolution of the status of former President Bazoum.
Ta ce mun kuma tsayar da maganar da muke ganin tana da mahimmanci sosai. Ma'ana a cimma daidaito kan makomar tsohon shugaban ƙasa Bazoum da iyalinsa da mambobin gwamnatinsa. A tantaunawar mu na jaddada musu matsayin Amurka game da shirin farfado da hulɗar da ta tahallaka akan harkokin tsaro da ayyukan ci gaban al'umma, dangance da yadda ƙoƙarin CNSP zai kasance a gaba. Alƙawalin da Amurka ta ɗauka a nan Yamai da Abuja da sauran ƙasashen sai da yawo shine ƙarfafawa al'ummar Nijar gwiwa don ganin haƙarsu ta cimma ruwa a ƙoƙarinsu na shimfiɗa demokradiyya cikin yanayin kwanciyar hankali.
Reciprocally, as the CSP takes actions as I've just described.
Da take amsa tambaya kan ƙwanƙwasa ƙofar da Rasha ta fara yi a Nijar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, Molly Phee ta bayyana cewa daɗaɗɗiyar hulɗa ce ke tsakanin Amurka da Nijar. Kuma sanannen abu ne cewa an samu kyaukyawan sakamako a yaƙi da ta'addancin da muka sa gaba. Na gaya wa CNSP gaskiya kan cewa za mu ci gaba da aiki, amma kuma mu kasance masu mutunta manufofin ƙasashenmu biyu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa, Facebook da X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Shugaban ƙasar Poland ya rantsar da sabon Firayim Ministan ƙasar a safiyar yau Laraba, A wani biki inda duka ministocin ƙasar su ma suka sha rantsuwar kama aiki. Bikin rantsar da gwamnati mai goyon bayan Tarayyar Turai an yi shi ne a fadar shugaban ƙasa a birnin Warsaw. Wannan dai shine mataki na ƙarshe na miƙa mulki ga sabuwar gwamnati da aka yi a wannan makon. Hakan kuma ya kawo ƙarshen shekaru 8 masu cike da ƙalubale da jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta yi tana mulki a ƙasar, wato jam'iyyar Law and Justice. Sauyin gwamnatin da aka samu na zuwa ne bayan zaɓen ƙasa da aka gudanar a ranar 15 ga watan Oktoba, wanda wata haɗakar jam'iyyu ta samu nasara a matakai daban-daban, suka kuma yi alƙawarin yin aiki tare a ƙarƙashin jagorancin Tusk don maido da ƙa'idojin, wato ƙa'idojin dimokuraɗiyya da jam'iyyar Law and Justice ta ruguza, da kuma gyara ƙawance da ƙasashe abokan hulɗa da dangantakarsu ta yi tsami.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu leƙa kuma ƙasar Ghana. Bayan shekaru da dama babu wutar lantarki, al'ummar garuruwan Bedebo da kuma Komenja da suke ƙasar Ghana yanzu suna farin ciki bayan da wani sabon kamfani a ƙasar ya haɗa wa gidajen mutane da makarantu da ke kusa da shi wutar lantarki. Wakilinmu a birnin Kumasi, Hamza Adam, ya ziyarci makarantar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Abdullahi Suma'ila na ɗaya daga cikin malamai da suka shafe shekaru suna koyarwa a ƙauyen Bedabo da ke yankin Ashanti na ƙasar Ghana, duk da matsalar rashin wutar lantarki da suke fama da shi, abin da ke janyo cikas wajen koyar da ɗalibai da ma harkokin yau da kullum na al'ummar yankin.
For the past 10 years.
Shekaru 10 kenan masu koyarwa a wannan makaranta ke fama da matsala na rashin wutar lantarki. A dalilin haka yasa yawancin malamai ba sa zuwa wannan ƙauye ta Bedabo domin su koyar. Harkokin yau da kullum, ciki har da neman ilimi, na fuskantar koma baya sakamakon matsalar rashin wutar lantarki da al'umman ƙauyen Bedabo da suka shafi shekaru aru-aru suna fama da shi. Wani rahoton baya-bayan nan da Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa kashi 85.3 cikin ɗarin ɗaukacin al'umman ƙasar Ghana ne ke samun wutar lantarki a shekarar 2021. To sai dai a wani ɓangare na bada gudunmuwa wajen ganin waɗanda ba sa samun wutar lantarki sun amfana, wani ƙaramin kamfani mai suna Nastech Power Solutions yana sarrafa batira na kwamfutocin laptop da suka mutu don samar da wutar lantarki ga al'umman ƙasar da ba su da wuta, tare da ba da gudunmuwa wajen yaƙi da ɗumamar yanayi. A baya ana zubar da waɗannan batura da muke tattarawa tare da sake amfani da su, kuma waɗannan batura suna fitar da iskar gas mai guba da ke da haɗurra ga muhalli. Idan mutane suna da wutar lantarki a ƙauyuka, to za a samu ci gaban tattalin arziki, kuma wannan shine abin da ya zaburar da mu muna taimakawa wajen yakar sauyin yanayi a Ghana tare da tallafin wata ƙungiya mai fafutukan samar da ci gaba ta fannin makamashi a nahiyar Afirka, wato SESA a taƙaice, da ke ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai. Kamfanin Nastech ya samar wa mutane sama da 2,000 a ƙauyen Bedabuwa da Kwamija a yankin Ashanti da lantarki na hasken rana, kuma tuni wannan wuta ke tasiri wajen koyarwa a makarantar Bedabuwa.
Previously, there was no electricity here.
A yanzu muna iya mu koyar ba da wata matsala ba, sabida ɗalibai na iya ganin duk wani abin da za mu faɗa a cikin kwamfuta.
We are able to show them pictures.
Ajara Muhammad da rashin wuta ke janyo cikas wajen neman iliminta ta ce yanzu tana karatu ba tare da wani cikas ba. Ba ma iya yin karatu, amma yanzu mun samu damar hakan. Wutar lantarki da Nasdaq ɗin ya samar wa al'umman zai ba da gudunmuwa a ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen faɗaɗa wutar lantarki, in ji Eric Anafi, ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnati a ƙaramar hukumar Atwima. Yana da matuƙar taimako saboda abin da gwamnati ke yi a yanzu wajen faɗaɗa wutar lantarki yana da kashe kuɗi sosai. A yanzu dai da wasu al'umma da ba su taɓa samun wutar lantarki a ƙasar ba suna amfana da wutar lantarki da aka samar ta hanyar sarrafa batara. Ana ganin Ghana za ta iya ta cimma manufofinta na yaƙi da dumamar yanayi tare da cika burinta na samar ma al'umman ƙasar baki ɗaya wutar lantarki kafin shekarar 2025. Hamza Adam, VOA, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoto.
Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya saurare mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryen mu. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Barkamu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau. Shirin da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa Yau zai duba yadda zauren ƙwararru na Arewa da ke bunƙasa shiga fasahar ilimin na'urori da duniya ta tunkara 100% wato AI sun fara rangaji sassan Arewa don wayar da kan matasa wannan hanya. Tuni ƙwararrun sun shiga jihohi a dukkan sassa uku na arewacin Najeriya, wato arewa maso gabas, arewa ta tsakiya da arewa maso yamma, da ƙarfafa matasa gwiwa su shiga fasahar zamani maimakon dagewa sai sun samu ayyukan gwamnati. Hakanan shirin zai leƙa gabashin Sokoto don duba yadda kafa cibiyoyin fasaha ke ɗaukar hankalin masu sharhi. Dr. Grema Kyari, shugaban ƙwararrun fasahar zamanin AI da a baya shigo shirin nan, ya bayyana yadda suka ratsa yankunan arewa don zaburar da matasa.
Ranar gizo da muka buɗe saboda mu samu tantantawa na participants wanda za su zo su attending wannan taron da za a yi na kirkirar fasaha. Gaskiya matasa sun nuna cewa fa eh, wannan tafiya ya kamata a yi da su. Kamar inda zan bayyana maka shi wannan abun, a yanzu haka muna da matasa ya kai ya ma wuce 4,000 da wani abu. Mu dama buri mu ga mun samu kamar matasa 900 a kowane region kenan, 300. Amma kuma da suka nuna cewa fa eh, gaskiya wannan kirkirar fasaha nan suna so su san me yake faruwa game da wannan kuma me yake ciki. Mutane da yawa sun nuna, matasa sun nuna cewa fa eh, gaskiya ya kamata su zama suna cikin participant na wannan taron da za a yi. Kuma a gaskiya muna so mu sa kan mutanenmu na arewa cewa yanzu kowane fanni mutum ya karanta zai iya ya koma kan ya zama yana da wannan ilimin da ake buƙata wanda ake ce mishi digital literacy, wanda wannan abun kuma dole ne mutum ya zama abin da ya sa by 2030, shekara 7 mai zuwa, 50% na global job, ayyukan da mutane suke yi ko na office ko na hannu, zai koma kan na'ura. Shine abin da ake ce mishi kirkirar fasaha. Wato zai zama mutane da yawa ba su da aiki, amma to kuma zai kawo ayyuka kala-kala wanda mutane za su dogara a kai. To dole mutane su farka, ƴaƴan mu, kannen mu su farka, su gane me yake tafe saboda su ma su samu moriya wannan abun. Yanzu kowa ya kamata ya samu skills. Shi yasa aka ce skills rather than just degrees. Ba wai ka zo ka gama makaranta ba ne, a'a, ni ban samu aiki ba, kana neman aiki shekara 3, 4, 5, 10 baka samu aiki ba, sai ka dinga cewa ai ni ba da ɗauke ni aiki ba. A'a, ba haka ba ne. Nan gaba abin da ake ce ya kamata ka tashi a matsayin ka na matasa ka nemi ilimi, ilimin da ya dace da zamani shine skills. Akwai a cikin skills din akwai hard skill, akwai soft skill, akwai kuma social skill, wanda in ka samu wannan, ana bukatan masu wannan skills din a cikin fannin duniya. Za ka ka zama a cikin Kano, Kaduna, Maiduguri da Bauchi, Neja, ka yi aiki a America ta wannan hanyar gizo kuma a biya ka. Wayannan abubuwa da matasan mu dole su tashi su saya. Karka ce ni na karanta chemistry, na karanta biology, na karanta political science, wannan hanyar ba zan iya ba. A'a, ba haka ba ne. Kowanne bai karatu ba zai shiga wannan hanyar ya samu social skill, ya samu soft skill, kuma ya shiga cikin da ake buƙata, aiki da ake buƙata, ka zo a cikin gidanka, a cikin ɗakin ka, kai aiki kuma a biya ka. Wayannan abubuwa nan da yawa ake faruwa. Kuma ta hanyar gona aka kai zai kai amfani da wannan start up ka fara aiki ya maka amfani sosai. Ya kamata wayannan ilimin da muke buƙata ne ya kamata mutane su tashi su nema. Shi yasa mun zo mu wayar ma matasan mu kai game da wannan tafiyar. Haji Nasiru, gaskiya ba kamar inda muke tsammani ba. Mutanen da suka nuna cewa fa eh, sai an yi da su.
Matasa din ya kai ya wuce ma 4,000 kamar da na gama maka. Wannan abun gaskiya ya ba mu farin ciki, kuma muna fatan Allah ya maka lafiya a wannan tafiya a tafi a gane abin da yake ciki. Kuma ba wannan ba ne, mun gama muna burin mu muna so mu buɗe abin da ake ce mishi artificial intelligence hubs a kowane state, saboda wannan hubs din ya zama kamar hanya ne wanda matasan za su zo su gane me yake tafiye a cikin wannan hubs din, kuma a zo a nuna musu hanyar da za su bi, a ba su kuma tsoro a wurin nan wanda za su gane wannan hanyar, kuma a sa su hanya kuma su ji moriyar wannan. Ya zama kamar collaborative center, innovative center, wanda su da kansu sun zo za su gane wani abubuwa wanda ba su gane ba. Data science, akwai machine learning da kuma da dama haka da yawa. To abubuwa ne wanda abin da ya kawo shi ne muna so mu fahimtar da matasan mu su san abin da yake faruwa a cikin duniya, saboda su ma su zama ba a bar su a baya ba. Barin su a baya shi zai kawo mana illa.
Shirin Arewa Yau ake sauraro daga Muryar Amurka.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai.
Mai sharhi kan lamurin yau da kullum daga Sokoto ta Gabar, Muhammad Shu'aibu Bakwai, ya ce ɗaya daga dattawan yankin, Sanata Ibrahim Gobir ne ya yi musu zagi wajen samun cibiyoyin yanar gizo guda huɗu.
To ya zama dole idan mutum ya abu a zo a yaba, a yaba shi. Idan kuma inda muka ga kuskure ko shi, mukan kira mu yi jan hankali domin shugabanni su gyara, ba tare da kallon bambancin aƙidar siyasa ba ko kuma wani kabilanci na daban. A bisa ga wannan, dole mu yi jinjina ga tsohon sanata Injiniya Dr. Ibrahim Abdullahi Gobir domin kawo waɗannan ICT centers a waɗannan ƙananan hukumomi na ƙaramar hukumar mulkin Isa, ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, ƙaramar hukumar mulkin Illela. Domin can inda aka hito a sanin kowa ne, ICT center ba ka ganin ta ma sai cikin babban birnin jiha. Yau Allah ya kaddarci bayan wucewar wannan bawan Allah ga ayyuka ɗin, ayyukan da ya sa gaba a can zauren majalisa, ya ci gaba da bibiyar su har ya samu tabbacin aiwatar da su kuma bisa ga aiki mai inganci. Bisa ga wannan, muna kira ga sanata mai ci na yanzu, a Sanata Ibrahim Lamido, domin shi ma ya zage damce ya zakulo wasu ayyuka waɗanda za su kasance domin amfanin al'ummar gabacin Sokoto da jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Domin tahiya sanata ko zamanka ɗan majalisa na tarayya ko zamanka ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na ƙaramar hukuma kansala, ba wai ana neman mukami ba ne domin neman suna ko fashion ko kuma ka riƙa matsayi. A'a, wakilci ne al'umma ke tura ka. Da haka muna ba da shawara, akwai abubuwa waɗanda an na buƙatu ga al'ummar yankin gabacin Sokoto waɗanda yake akwai buƙatar mai girma Sanata Ibrahim Lamido ka yi tunani game da bijiro da ayyuka na ci gaban al'ummar wannan yankin. Kuma muna kira ga waɗanda abin ya shafa game da matsalar wutar lantarki da take addaban mu shekaru sama da shekara 10, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru, har ma ya kai talakawa na damuwa kan wannan al'amari, ya kai kowa ya cire ransa, sai dai mai halin tayar da injin ya tayar, mai halin sa sola ya sa sola. An riga an cire rai ga wannan al'amari. Wannan abun ban haushi ne, abun ban takaici. In za ku iya tunawa, shekarun baya ba mu da mawutan nan. Wani mutum guda yana gwamna a jihar Sokoto shi ya kawo mana wutan nan. Kawo wuta bai wahala ba, amma maintaining na wuta ya zama jidali shekaru da dama. Muna kira da Sanata Ibrahim Lamido da 'yan majalisunmu na jiha da mai girma mataimakin gwamna da sauran waɗanda adda haƙi da ruwa da tsaki ga wannan al'amarin cewa su dubi halin da al'umma suke ciki. Wannan wuta ɗin ta NEPA abu ce wadda yake tana taimaka ma al'umma wajen gudanar da kasuwancin su, abu ce wadda yake tana cikin jin daɗin rayuwa. A ce an waye safiya yau muna sama da shekara 10 ba mu da wuta, kuma kowa ya ja bakin shi ya yi shiru, babu wani mai magana, babu wanda ke cewa ko kala. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
A sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa Yau na wannan makon. Makon gobe Allah ya kai mu ma fara bitar muhimman lamuran da muka taɓo a shekarar nan ta 2023 mai ban kwana. A A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa musamman lafiya. Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu.
Haka da Nasiru Adamu El Hikaya. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin saƙonni da hukuma masu saurare ku aiko mana ta hanyar imel.
Saƙonmu na farko a yau ya ce, muna jinjina wa Jami'ar Tarayyar Najeriya da ke Jos a jihar Plateau game da ƙaddamar da katafaren sashen kula da cututtukan ƙoda, mafitsara, mahaifa da sauran cututtuka marasa yaɗuwa. Ganin cututtuka ne da ke addabar yankunanmu, da fatar Allah ya sa a dace. Sako daga Sani Mai Lange-Lange Yalwaya Wuri. Sako na gaba ra'ayinku ne Alhaji Muktar Mai Shago da Wakin Basa, Muhammad Ahmad Usman Tungan Makeri tare da Idris Kano Nasarawa Birnin Gwari, ya ce gaskiyar lamari yadda kotunan shari'ar gwamnoni da 'yan majalisu suke karyawa inda babu gaba, suna soke zaɓukan 'yan takarar da suka lashe zaɓe bayan waɗanda aka soke zaɓen nasu shine zaɓin al'umma. To shakka babu zai karya gwiwar talakawan Najeriya a zaɓuka na gaba. Sai kuma saƙon Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, ya ce yunkurin da gwamnatin jihar Gombe ke yi na maido da yin wasan langa da kokawar gargajiya ga matasa da zimmar ɗauke hankalin matasan daga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi abu ne mai kyau, da fatan sauran jihohi za su yi koyi da jihar Gombe wajen yin hakan su ma. Sakon haɗin gwiwa daga Sanusi Madattai da Magaram, Isu Makeri Madattai, Iliyasu Yakubu Digawa, Yakubu Mai Aski Ba da Raka da Haɗabi Mai Kwamfuta Mai Yama kuma ya ce, Salam VOA Hausa. Muna yaba wa gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum bisa samar da manya da kuma ƙananan motocin sufuri na zamani masu amfani da hasken rana da kuma iskar gas guda 107 don rage wa al'ummar jihar raɗaɗin tsadar sufuri, da fatan kuma sauran gwamnonin jihohin Najeriya da Nijar kuma za ku yi koyi da gwamna Zulum, domin yin hakan ba ƙaramin ci gaba zai kawo a ƙasashen namu ba, ciki har da rage zaman kashe wando da ayyukan ta'addanci game da sace-sacen da wasu 'yan uwanmu matasa waɗanda ba su da sana'ar yi suka runguma. Sako na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karanto muku a yau naka ne Babba Haruna Bajoga, ya ce ba komai ya kawo rikici a tsakanin gwamnan jihar Rivers da 'yan majalisun jihar waɗanda suka sauya sheka daga PDP zuwa APC ba illa neman cimma boyayyun muradun kansu ba na talakawan jihar ba. To mun gode, ku ci gaba da aiko mana da saƙonninku a adireshinmu hausa-service@voanews.com.
To madalla, yanzu ko agogonmu a nan Washington DC yana cewa ƙarfe 10 ne da minti 27. Yanzu kuma ga labarai, amma wannan karo a taƙaice.
To a taƙaice, a yau Laraba a taron kola kan batun sauyin yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Dubai, wakilai daga ƙasashe kusan 200 sun amince kan cewa sannu a hankali a kauce ma amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Yarjejeniyar na zuwa ne bayan shafa makonni 2 ana tattaunawa, kuma ta mai da hankali kan manyan abubuwan da ke kawo ɗumamar yanayi. Fiye da ƙasashe 100 sun so a ɗauki tsauraran matakai, suna neman a daina amfani da makamashi mai gurɓata yanayi gaba ɗaya. Maimakon haka, yarjejeniyar da aka cimma a ƙarshe ta buƙaci a sannu a hankali ne za a kauce ma amfani da makamashin mai gurɓata muhalli ta adalin tsari mai fasali kuma mai sauƙin bi wanda zai hanzarta aiwatar da matakin a wannan muhimmin ƙarnin. A yau Laraba rundunar sojan Isra'ila ta sanar da mutuwar sojojinta 10 a faɗan da aka gwabza a arewacin zirin Gaza yayin da take kai hare-haren murƙushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-hare a wurare fiye da 250 a jiya Talata. Hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun hada da hari kan abin da sojojin suka kira wani gungu da ke shirin kai harin roka kan Isra'ila. A wani samame da sojojin Isra'ila suka kai a zirin Gaza, sun gano gawarwakin mutane biyu da aka yi garkuwa da su a lokacin harin Hamas na watan Oktoba, lamarin da ya sa sojojin Isra'ila mayar da martani.
Rasha ta kai wasu jerin hare-haren makamai masu linzami a kan babban birnin Ukraine, inda suka jakata akalla mutane 45 a yau Laraba, yayin da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ke yin kira ga jami'an Amurka da su amince da kuɗi dala biliyan 61 a matsayin sabon tallafin soja don taimakawa ƙasarsa yaƙi da mamayar Rasha.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan la'asariya, sai kuma can da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham da ita kuma ta shirya ta bada umarni, da ma injiniyan mu na wannan la'asariya Jumbi Hamza. Baba Yakubu Makeri ne daga nan Washington nake muku fatan alkhairi, sai an ji ku, amma a dakaci shirin yau da gobe, shirin matasa. Wassalam.